Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye, sai ta fito fili. To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala ne da kowa akan yi, wasu sun
Zauna! Kai, ku yi mana shiru. Daga ganin mu kun san menene abin da muka fito yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuɗi muke buƙata.
Sai na ga kamar
Kuɗi muke buƙata na gaya maki.
Akwai kuɗi a cikin mota, akwai jaka da kuɗi a ciki.
Duba ka gani. Ke, Hajiya, ki daina haɗa mu da Allah ki cuce mu. Buɗe.
A'a, ba wannan bace, ɗayar tana ciki.
Duba ka gani. Ke. In za ki sa yarinyar nan ta shiru, ki sa ta ta shiru. Ba za mu ji tausayin ta wai mu tausaya muku tare ba. Good. Mai da su jaka. Kinga, karɓa mana jaririyan nan.
Hakuri, ba dai kuɗi kuke so ba, ga wannan ma.
Karɓi ki haɗa har yarinyar duka.
Wani ta ce.
Allah, idan Allah ku yi haƙuri. Wallahi bai Allah na mutum ya kirki ce, zan iya ba da rayuwa ta.
Kai, kai gaggawa.
Ke, kada ki sake shigan min aiki. Idan mun bar shi, amfanin me zai yi mana? Ko yana da amfani a wajenki?
Kaga, maza mu motsa, lokaci zai.
Move, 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 move.
Oga, kukan jaririn nan ya ishe ni. Ba ka ganin barazana ce a cikin tafiyar mu? Za mu shiga wani gurin a gane cewa muna tafiya kuma a kama mu.
To a ɗaura bakin sa mana.
Kai, amma baka da hankali. Da kake cewa za ka ɗaura bakin shi, kana nufin cewa za ka kashe shi kenan idan na baka dama?
Oga, ka bani.
Kai! Kada wani daga cikin ku ya sake yin magana akan wannan jaririn. Idan kuma ba haka ba,
To sai ka canja hanya kai da shi ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu, Shehu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yata? Ina yata? Sun tafi min da ya. A kawo min ɗauke jama'a, a taimake ni. A taimake ni jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, Shehu ka tashi.
Yi ƙoƙari ki gudanar. Ya cika. Ɗan samu lemu. Ya cika?
Haka ne, amma ina so ki sani idan kana zaune da abokin zama a cikin duhu, kakan samu sassaucin damuwa.
Wannan magana taki azanci ne. Kawai ki yi ƙoƙari ki fitar da kanki zuwa haske. Hakan zai sa ki samu hasken zuciya.
Ta ina hasken zai samu bayan ba wata kyakkyawan mu'amala? Kin ga Habiba, yanzu ne idan ba damuwa mu je ki raka ni in ajiye ruwana. In ya so ni ma sai na rako ki.
Sam hakan ba zai yiwu ba, saboda za mu ninka tafiyar mu ne kawai. Ki je, in na samu dama zan zo. Bayan na gama yi ma inna aikace-aikace, sai mu zo mu ƙarasa sauran bayani.
To shikenan, ba damuwa, mu je. Bawan Allah, waye kai? Kuma me kake buƙata?
Waye kai bawan Allah? Don Allah don Annabi ka zubar mun da mutunci na.
Ina?
Na'am.
Ina Zainab take?
Yaya ne? Wani abu ne?
Ina take?
Dan Allah ni ko menene ka gaya min? Gaba ɗaya ka sa ni na firgice, ka shigo afujajen kana neman ta?
Wallahi lafiya kalau, ba wata matsala bace. Kawai wani abu nake so na nuna mata.
Amma dai kai ma shashancin ka yayi ma yawa. To bata dawo ba. Ko ma menene in ya so sai ka nuna min in gani.
Gaskiya kafin kowa ya fara gani, so nake ita za ta fara gani. Ni dai dan jira ta kawai ta zaɓo.
To. Mustapha kenan. Tab. Su suka sani, ni ban san me suke nufi ba.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi.
Yaya na menene?
Sakamakon jaraba ta na karɓa. Duba ki ga.
Masha Allah. Allah ya sa ya kai ne na ɗaya, zan yi kamar na tashi sama saboda murna. Ya kai ne na ɗayan da nake fata?
Wallahi. Ni ne ɗalibin da na fi kowane ɗalibi ƙoƙari.
Wayyo Allah daɗi. Yaya na taya ka murna. Ni ma ya kamata in haɗa maka wata ƴar ƙaramar walima.
To shikenan. Yanzu kawo jakar mu wuce gida. Ko ina fa ban samu na gaya ba.
Na ga dai so kake ka haɗa ni faɗa da inna. So kake inna ta ce ɗanta ya fi son ƙanwar shi.
To dukanmu da kai na muke.
Daga gare ta muke. Duk ita ta haife mu.
To kin gani? Na haka kawo jakar mu.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai
Mala Haruna.
Na'am.
Wannan abu na bani mamaki.
Kamar me fa?
Wannan rayuwa tamu a tsoro ce.
Wannan rayuwa sai dai mu ta addu'a kawai. Allah ya mana maganin wannan al'amari.
A'a. Wai yanzu kana da ya, kana da rura ta je wata unguwa daga wannan unguwar zuwa wannan unguwar. A'a.
To, matsaloli ne ke faruwa ko?
Matsaloli ba ai sun fi 10 ba su kai ba su lissafu ba.
Subhanallah. To Allah ya rufa asiri.
Maganar wannan faɗan nan da aka ta zama ruwan dare.
Eh, tabɗija. Allah ya kiyaye. Amma ni kam duk mutumin da na samu ga yayi wa ‘yata irin wannan matsala fyaɗe aka same shi da ‘yata, to fa ba zan ɗaga mai ƙafa ba.
To dakata.
To.
Kiyaye kanka, kai dai kai addu'a ka ce Allah ya sauke.
Eh to Allah ya sauke mana, amma zan ɗaga kana zan saurara masa kuwa?
To mu dai addu'a za mu ringa yi, wannan abu da Allah ya kawo Ubangiji Allah ya kwantar da shi, Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah kuma ya kiyaye mu, ya kiyaye zuri'an mu.
To amin, Allah ya kiyaye.
Amma fa da ai ba zai fidda kai ba.
Eh gaskiya ne kuma.
Baban su Amina.
Amin amin na'am.
Ka zan je na su Amina.
To lafiya, me ya faru?
Haka ta ce in kira ka.
In zo?
Eh.
To. Ga malam zan bari shiga gidan.
Madalla madalla.
Eh an kira ni. Yawwa to malam sai na fito. Yawwa.
Kai. Subhanallah. Mai unguwa, yanzu wannan matsala da aka magance ta shekara 15 a ce ta sake da mana cikin garin nan.
An kai daɗe. Ai ni ina gafa anya ba za a bincika gidansa ba kuwa? Ina tamfa ya dawo kila ko da dare ana ɓoye shi ba.
Kana ganin hakan zai yiwu?
A ranka ya daɗe. Ni ina da yaƙinin yin wannan domin in ba shi ba ba mai aikata mana irin wannan abun a cikin garin nan.
Ai kuwa idan shi ne, to wallahi sai na ci mutuncinsa da iyalansa, ba zan taɓa ɗaga musu ƙafa ba. A'a, Yarinya, ki daina kuka. Duk wanda ya miki wannan cin zarafin za mu binciko shi, kuma za mu hukunta shi kowane ne.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Yarinya, shin za ki iya gane wani abu daga gare shi, shi wanda ya miki wannan cin zarafi, ko wata alama haka?
Amina, magana fa ake miki kuma kin yi shiru. Me yake damun ki? Tunanin me yake yi ne?
Ba komai, baba.
To ki bashi amsar mana.
Amina, kin ji tambayar da na yi miki?
A'a, ban ji ba.
A'a, tunanin me kike haka?
Ba komai.
Shin wanda ya miki wannan abin, akwai wata shaida da kika gani daga gare shi ko wata alama da za ki iya faɗa mana?
Tambayar ki fa ake, Amina, kin yi shiru.
Kina so ki ce min babu wani abu da kika fahimta na dangane da shi lokacin faruwar wannan abun?
Kai, na gaya muku fuskar shi gaba ɗaya a rufe take.
Malam Haruna.
Ranka ya daɗe.
Ku je gida.
To, ranka ya daɗe.
Zan turo likita ya zo duba ta.
To.
Eh, in Allah yadda. Eh, ku je gida.
Tashi mu je, Allah ya taimake.
Sannu Nana, sannu. kin ji?
Allah ya ja zamani.
Allah sauwaƙe.
Ka ce baiwar Allah sannu. Sannu, kin ji?
Godiya nake yi.
Eh, taka a hankali. Taka a hankali, sannu.
Allah sauwaƙe.
Ha. Ikon Allah. Abin ba daɗi. Yaron malam.
Allah ya baka yawan rai.
Da kai da Inuwa. Ku tashi ku je gidan Malam Sule. Ku bincika mun ko ya dawo yana gari. Amma ku shiga bagatatan.
To.
Zuwan bazata.
To.
Ku tashi ku je.
Allah
Dan kar a ji zuwan shi a ɓoye shi.
Allah ya tona asiri, ranka ya daɗe.
A'a, na ce ka tashi ku je.
Amin.
Tashi ku je ku yi sauri a je a
Allah ya taimake ka, likitan da za a tura can gidan fa?
Zan tura.
Wanda iya ɗinki haka.
Eh, zan tura.
Allah ya taimake ka.
Allah tona asiri.
Amin.
Mai unguwa.
Ranka ya daɗe.
Allah shiryar da su.
Baka tunanin yin haka ba zai sa mutane su ɗauka da wata manufa aka yi wannan abun ba?
To amma mai unguwa?
Ranka ya daɗe.
Kai me ka fahimta da yarinyar nan shirin da ta yi lokacin da na tambaye ta?
Allah taimake ka. Gaskiya da alama ta yi shiru kamar za ta ce wani abu, amma ta kasa yin magana.
To, da na ɗauka ko ƙishirwa ce take ji, amma ni ma kuma sai na fahimci hakan kamar akwai abin da za ta faɗa.
Allah taimake ka. Jikinta ya ba da alamar akwai wata magana, amma ta kasa yin magana. Ranka ya daɗe.
Mai unguwa.
Wallahi tun da na zo baƙin ciki ya turnike ni. Duk mai irin wannan halin a garin nan naka da anguwan nan tawa, Allah tona musu asiri ya walakanta su, su yi ɗaya ɗaya idanun jama'a.
Mai unguwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya hana irin wannan mummunar addu'a ga ɗan uwanka.
Alaihi wasallama.
Mu dai yi addu'a Allah shiryar da su.
To, ai ka ce annabi, ba za mu je akan magana annabi mun sadakata.
Yawwa, Allah shiryar da su. Allah shiryar da su.
To, ranka ya daɗe.
Malam Haruna, Yanzu ina Aminar?
Na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun je gurin mai gari, mai gari ya ce mu dawo gida. Zai turo likita har gida ya zo a duba yarinyar nan a ga me ya same ta.
Likita kuma?
Eh.
Ka gani irin abin da nake gaya ma, Malam Haruna.
Bari dai.
Yanzu magana da nake gaya ma, ai irin wannan zamani in ya zo ba maganinsa sai addu'a.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Shi ne yasa
Addu'a ita ce maganin duk wata masifa.
Ba wani alfahari da mutum zai ko shi wane ne ko ya wuce wane.
Allah ka shirya mana zuri'a.
Allah Ubangiji ya kare mu ya kare zuri'a.
Amin dan alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Kare mu ya kare zuri'a.
Amin amin, nagode.
Kare mu, eh.
Nagode.
A'a.
Madalla.
A duniyar nan bai kamata a ce mutum dan yana aikata ba daidai ba. Ka gane? Kai kuma in maybe ya zo yana gaya ma sirrinsa ne, kuma ya zamto in ya gaya ma ka riƙa tona mai asiri.
A gaskiya wannan ba daɗi wallahi.
Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da aka gaya ma magana ka je ka ɗaga ta, to tabbas wata ran taka da ka faɗa ita za a ɗaga.
Haka yau zance yake, ai shine yake cewa akwai wani hadisi wanda yake cewa kama tudinu tudana.
Gaskiya ne wannan haka.
Shi yasa ake so kawai ka ɗauki wannan hadisin ko wannan ko hadisin da yake cewa falyakul khairan Aw liyasmut.
Gaskiya ne wannan.
Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma wannan ya muɗi ɗin da ake gaba ɗaya bai yi ba.
To ai kaman wannan magana da ake ta yama ɗinta a gari. Magana wannan fyaɗen.
Na'am.
Saboda maganar ce kullum ƙara abin ƙara hauhawa yake.
Ji ne an ce ma magana har ta je gun mai gari.
Tabbas ɗazu ina gani, ina zaune a bakin layi ɗazu na gani an zo ana magana fyaɗen a gaban mai gari ana shari'a.
To ai ina ganin bai dace ba, saboda kamar tona yarinya asiri ake.
Haka ne gaskiya.
Saboda watakila tana da manemin aure da zai neme ta, idan ya ji wannan zancen zai iya fasa gaskiya.
Gaskiya ne to, amma kuma har yanzu an kasa gano bakin zaren.
To sai ma ai addu'a Allah ya tona musu asiri wanda suka aikata wannan abu. Allah ya tona musu asiri.
Gaskiya dai fata a tona musu asiri tunda kullum dai abun yaƙi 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 baya mai ake cewa sai gaba yake yi.
Allah ya rufe asiri.
Abun ya rabu to ya kalli. Sai mu ƙarasa.
Sai mu ƙarasa to.
Allah sa dai wurin ɗiban ruwan nan ba layi. Kina zan faɗa sauri kina wuce ni.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala.
A garin nono. Ba sanyi komai lafiya lau.
Ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Mun zo ƙauye ba dama kima kin san ya ga Amira. Mun ƙarasa. Molan ma ba layi. Bara in tambaya.
To ya kika ji tsarin na?
Sam wannan tsarin naka bai yi ba.
Ni fa wannan tafiyar da zan yi ne saboda ke, ba zan yi ta ne don kaina ba.
In dai dan saboda ni ne, to kawai ka bar shi. Ni a gurina zaman yayana a kusa da ni ya fi mun komai.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
A'a. Wai ke me yasa kike yin haka? Kina ta hana shi kina cewa ba zai je ba? Me zai miki in ya zauna a nan ɗin? Ya za ba zai tafi birni neman kuɗi ba?
Gaskiya ne ina. Kuma gaskiya ina da burin idan ta kammala karatunta na wannan gaba da sakandare ɗin. Kin san shiga makarantar gaba da sakandare wato jami'a baya yiwuwa sai da kuɗi.
To in dai haka ne sai dai mu tafi tare, duk sana'ar da za ka yi in dinga taya ka.
A'a. Ku tafi tare kaman yaya. Hmm? Wannan wace irin baguwar yarinya ce wai ke? Ya kai ki ina ya tafi da ke? Sai ka ce matarsa zai tafi neman kuɗi da ke?
Ina, ki banni da ita. Zan wayar mata da kai, amma ta haka ba za ta taɓa fahimtar ki ba.
Ai shi kenan.
Ɗan wata, ni ne ya zama wajibi da na ɗauki dukkan wata ɗawainiya taku. Saboda ba mu da wani mataimaki in ba Allah ba. Ina so ki sani akwai hidindimu waɗanda nan gaba za su iya zuwa. Kuma idan babu kuɗi babu yanda za a yi su iya yiwa. Kin san akwai abubuwan da gabatar da su dole sai da kuɗi. Don haka ki yi haƙuri na je birnin na rinƙa sana'a. Kuma idan na je ma fa ba daɗewa da rinƙa yi ba. Zan dinga dawowa a kan lokaci. Muna haɗuwa da ke.
Idan ka ce ka dage sai ka tafi, to dole mu tafi tare. In kuma ba haka ba, a haƙura da tafiyar kawai. In kuma ka ce a'a, ka sani daga yau kai ba yayana ba ne.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can.
Allah ya shirya ki yarinyar nan. Ka ji sokanci. Kai ne kake lallaɓa ta. Idan ba haka ba, to bari in ji daga yau kan ƙara jin magana ba za ka tafi ba. Ka kama hanya kai tafiyarka. In ta ga za ta iya haƙuri ta yi haƙuri.
A'a inna. Idan ba ta so kawai zan haƙura in nemi wani aikin ƙarfin a nan. Na dinga yi saboda ba na so ta rinƙa shiga damuwa.
To. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallama. La haula wala quwwata illa billah. Ah!
Kai salati.
Malam, nan fa gidanmu ne. Ya haka kawai kai tsaye da ku higo mutane gida?
Kai yaro, ka mai da hankalinka jikinka. Wannan umarni mai gari ne, haka umarni mai gari ya umarce mu da ni.
Haka yake wannan. Kaga Inuwa, zo mu tafi. Ya haƙuri. Zo mu je. Zo. Ya haƙuri. Zo, ka zo mu tafi. Zo.
Ina wai menene yake faruwa?
Kamar ya menene yake faruwa? Ni da kai fa duk muna cikin gidan nan fa yanzu. Kana ganin su suka faɗo mutane cikin gida. Waye san musu wa'annan?
To in dai haka ne, bari in ji fadan in ji menene yake faruwa.
Kan shashasha mahaukaci. Wa'anda suka fi kama ba su aikata komai ba. In dai waɗannan ne, ka bar su kawai da halinsu. Allah ne kaɗai zai iya mana da su. Kuma mugun abinsu da mugun halin sai dai ya koma kansu.
Me yasa zaka dakatar da mu?
Inuwa, abin da muka yi bai kamata ba. Abin da muka yi keta haddi ne. Wallahi na fahimci Malam Sula ba shi da hannu akan wannan abu.
Me yasa zaka faɗa mana haka?
Inuwa, gaskiya gaskiya ce. Kuma ko an binne ta, wallahi wata ran sai ta bayyana kanta. In banda abinka, mutumin da ya tafi wajen shekara 10, amma wai har a ce yana zuwa yana dawowa, yana zuwa kai, in banda abin kai yaushe rabon da ka gan shi ma? Ai duk wuyar da yake, inda ina shigowa ya shiga a sace ya fita a sace, wallahi sai an gan shi a wannan ƙauyen dai.
Kuma fa haka ne. Gaskiya ya faɗa.
Habiba, lafiya ke waige waige? Ke dai bari kawai. Kawai in na zo nan ne sai in ji hankalina ya kasa kwanciya, hankalina gaba ɗaya ya tashi. Ni sauri sauri.
Allah lafiya saraki.
An manta.
Ƙara lafiya saraki. Ƙara lafiya saraki.
Wannan Malam Audu haka ta lalace. Duk baya son ya gyara. Ya kamata zai je kan mai gari ƙorafi. Amma zan je in roƙi alfarma wajen ɗan mai gari tun da dai abokina ne shi. To, ga mashi nan amma ina jin kunya. Allah ya taimake ka.
Barka dai.
Barka da rana.
Barka dai.
Allah ya riga ya hore mana filaye fa a garin nan. Wallahi Allah ya riga ya hore mana filaye. Sai dai manyan mu ne suke mana.
Kai kuma ba abin da ka iya ya munafunci. Kai kuma ba abin da ka iya.
Wallahi.
La taraki.
Ga hina mu dan gaishe da shi. Ai filaye a garin nan da yawa sun yi. Allah taimaki Yarima. Allah ƙara Yarima lafiya. Allah ja zamani.
Barka dai.
Gaskiya ranka ya daɗe, kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin. Kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Kai ma abin da ka sani ne. Duk girman garin nan babu mutum mai martaba da kima sama da mahaifina. To ta yaya ni ma ba zan zama ɗaya tilo ba?
Kuma gashi ka zama Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe. Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Lafiya lau.
Ranka ya daɗe, ta yi ne?
Babu laifi. A ina take?
A nan ƙasa take ranka ya daɗe. Babanta wani dattijo ne kuma yana da ƙarancin wadata. Ai a gidansu abin alfahari ne a ce kai ne kake neman ta.
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Kana ganin za ta bani haɗin kai? Dan ka san fa ba na so mahaifina ya gane muna irin wannan harƙallar.
Ranka ya daɗe. Waɗanda suka fita gata ma suka baka haɗin kai, ballantana kuma ita. Allah ƙara lafiya.
Haka ne Tanimu.
Allah ƙara lafiya.
To ka ƙwanƙwasa ka ji.
An gama ranka ya daɗe. Ƙara lafiya.
Wai ina Nana?
Nana tana nan.
Amma na ji an ce ba ta lafiya.
Anya, gaskiya ban sani ba. Amma an jima zan je in duba ta sai in tabbatar da abin da kike faɗa. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To shikenan.
Amma ke me yasa baki gaya ma babanku ba?
Wai in ce mai gari ne? Gaskiya ba zan iya ba. To ma idan na faɗa musu, mecece hujjata?
Zoben da kika gani a hannunsa shine hujja mana.
A'a Habiba, wani da ban faɗa ba. Idan halinsa ne na san nan gaba Allah zai tona mai asiri.
Amma ni ina da yaƙinin mai gari shi yake ma 'yan matan garin nan fyaɗe.
Ki Habiba, ki rufa mana asiri.
To ai ke nake gaya ma ba wani ba ko?
Ni fa yanzu abin da yake damuna shine idan mutanen gari suka san abin da ya faru da ni, Habiba a ganin ki wa ke ganin zai da ya aure ni?
Sam, kada wannan abin ya ɗaga miki hankali. Yadda ba a san ranki abin nan ya faru ba, a cikin salama Ubangiji zai wanke miki shi.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawa.
Me yasa kike bata lokaci ne a koda yaushe bayan kin san kuma makarantar ku akwai nisa?
Ni dama ban yi niyyar zuwa ba sam, inna ce ta takura ma.
Kina nufin abin da ya faru tun jiya har yanzu bai fita da karenki ba kenan? Bayan kuma na miki alƙawarin cewa na fasa wannan tafiya.
Ni gani nake ai kawai ka faɗa ne don in saki raina.
Wallahi da gaske nake, na fasa tunda har ba kya buƙata.
To ka yi min alƙawari ba za ka taɓa tafiya ka bar ni ba a kowane lokaci.
Insha Allah, na ɗau alƙawari.
Kuma ka min alƙawari ba za ka ƙara ɓata min rai ba.
Shi ma na yi insha Allah. Yanzu ki samu ki yi ƙoƙari ki je bakin hanya. Ki samu mai abin hawa ya kai ki makaranta tun da
Ni gaskiya sai dai ka kai ni a mashin ɗinka.
Me yasa ko da yaushe ke ba ki rabuwa da wasa?
Yanzu fa kai alƙawari ba za ka ƙara ɓata min rai ba. Gaskiya ni in baka kai ni a mashin ɗinka ba raina zai ɓaci.
To Allah ya baki haƙuri. Mu je. Mu je ko? Mu je mana.
Maganar gaskiya, in dai aka ce wannan ɗa ne ko ɗiya ce, to babu abin da tafi kusanci da shi illa mahaifiya idan har tana raye. Amma ni kuma yayana ya fi kusanci da ni.
Haka kika ce?
Kenan idan mun koma zan samu inna sai na sanar da ita ga abin da kika faɗa.
Ita ma ta sani, yanzu ma da zan fito sai da na gaya mata gaskiya yayana ya fi ji da ni.
Duk wata soyayya ba ta kai ga mahaifiya ba. Innanmu tana son mu fiye da yanda muke son junanmu ni da ke. Kawai dai tana ɗan ratsewa ne kar ta nuna mana gata saboda samun tarbiyya mai kyau.
To amma kuma ita ai tana yi min faɗa. Kuma idan na yi laifi tana fita daga harkata. Kai kuma baka taɓa yi min haka ba ko sau ɗaya.
To ba dole ba, ke fa kaɗai ce ƙanwata. Ba ni da wata ƙanwa in ba ke ba. Kuma ko da a ce ma ina da wasu ƙanni ko yayi, babu wanda zan so sama da ke.
To me yasa haka?
Saboda kyakkyawar mu'amala shine ya sa haka.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
A haka za a yi ta abubuwa suna canjawa, mu ma muna canjawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya ƙara mana arzikin wannan ƙasa tamu.
Amin dan alfarma Annabi Muhammadu.
Allah ya ƙara buɗa. Tanimu.
Ranka daɗe.
Wace ce waccan?
Ai sunanta Zainab ranka daɗe.
To shi kuma wanda ya gota a bayan babur ɗin waye shi?
Yayanta ne, sunansa Mustapha. Da wani abu ne ranka daɗe?
Tanimu.
Ta ƙara lafiya.
Ka ƙyale maganan waccar yarinyar. Wannan nake so yanzu.
An gama ranka ya daɗe. Ai duk abin da yake cikin garin nan dama can naku ne. Dan ka ga sabon abu ka ce a ƙyale tsoho, to shi din sabon dole a baku shi. Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Muna godiya Tanimu.
Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Muna godiya Tanimu.
Ai da kai da ita yanda ka san an tsaga kara. Cip dama kun dace ranka ya daɗe. Kawai jiran wucewar ta dama ake ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Muna godiya Tanimu.
Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Mu koma ciki.
Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Lafiya kuwa kake?
Inna?
Na'am.
Magana kike?
Magana nake. Me ke faruwa ga yamu?
Inna. Da alama fa ɗanki ya faɗa wata sabuwar duniya fa.
Ai na ga halama. A ina wannan duniyan take da ta yi awon gaba da zuciyan ɗan mai gari?
Ai an ce ira gidan Malam Sule mai kaba ce.
Ka ce mene?
Malam Sule mai kaba.
Malam Sule mai kaba wannan?
Eh.
Diyarsa ce?
Diyarsa ce. Akwai matsala ce inna?
Babba kuwa. Amma zan gaya maka, ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
Inna, to ai da kin taimaka kin gaya min. Idan matsalar karama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballanta na kai. Kuma na gaya maka, ka cire wannan zancen tun wuri, kar ka kuskura ka bari mahaifinka ya ji wannan zancen.
Ya Allah. Ha, Suraju?
Na'am.
Kai da innarka.
Barka da fitowa.
Barka da fitowa.
Yawwa, sannu Rabi. Kuna ɗan tattaunawa ne?
Muna tattaunawa ne al'amarin yau da kullum. Bai kamata kamar wannan yaro ba shi da madafa ba sai yawo a gari.
A'a, to me kike so yayi?
Ya riga ya gama makaranta, aiki kawai yake jira. Ni kuma a yanzu ba na son yi nisa da ni. Sirajo, kana son in yi maka mai unguwar 'yan lalle?
A'a yallaɓai.
Kana son mai unguwar 'yan doya?
A'a yallaɓai.
To kana so na yi maka wakilin mai gari?
A'a yallaɓai.
Gani? Ba shi ne a gabansa ba. Abin da yake gabansa kujera ta mai gari. Sirajo, wannan mai garin da kake gani, kaga wannan mai garin ba wasu shekaru gare ni masu yawa ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa auren wuri na yi, shi yasa har na haifi yaro kamar kai. Saboda haka akwai sauran lokaci. Ban ce ba za ka zama mai gari ba, amma akwai sauran lokaci, sai a jira sai ta Allah ta kasance. Ni zan fita.
Allah ya tsare.
Sai na dawo. Ai ba zai ansa ba, saboda ƙawazocinmu ni da shi iri ɗaya ne. Ni ma haka ne da mahaifina kafin in hau wannan kujerar. Sai na dawo.
Yanzu kai Sirajo, duk waɗannan muƙaman da mahaifinka ya dinga lissafawa, ka ce ba ka son ko ɗaya daga ciki, to yanzu me kake so?
Inna, maganar gaskiya ne, duk mukamin da aka lissafa ba na so. Ni hatta kujerar mai garin ma, wallahi da a bani kujerar mai garin gara an bani wannan yarinya.
Sirajo, wato duk magana da nake gaya maka baka saurare ni ba? Wallahi Sirajo, da yau mahaifinka ya fito ya ji wannan kalmar da kake faɗa, da kashinka ya bushe.
Inna, wai dan girman Allah wani abu ne wanda ya tsamari haka kike furta irin wannan kalama a kansa? Dan girman Allah ki sanar da ni matsalar da ta faru tsakanin gidan nan da gidansu.
Sirajo, ban sani ba, kuma ba za ka ji daga bakina ba don ni ma ban sani ba. Amma ina ƙara ja maka kunni Sirajo. Ka kama mutuncinka fa, ka rufe bakinka, kar ka yadda mahaifinka ya ji wa'annan kalmomin da kake faɗa daga bakinka. Ni dai ba ruwana.
Wallahi akwai matsala.
Ho, kai ya shafa.
Matuƙar ba a mun abin da nake so ba a cikin gidan nan, kowa ma hankalinsa ba zai kwanta ba wallahi.
Sirajo, kana son yi maka mai unguwar 'yan lalle? Kana son mai unguwar 'yan doya? To kana so na yi maka wakilin mai gari? Ba shi ne a gabansa ba. Abin da yake gabansa kujera ta mai gari. Sirajo, wannan mai garin da kake gani, kaga wannan mai garin ba wasu shekaru gare ni masu yawa ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa auren wuri na yi, shi yasa har na haifi yaro kamar kai.
Ni hatta kujerar mai garin ma, wallahi da a bani kujerar mai garin gara an bani wannan yarinya.
Sirajo, wato duk magana da nake gaya maka baka saurare ni ba. Wallahi Sirajo, da yau mahaifinka ya fito ya ji wannan kalmar da kake faɗa, da kashinka ya bushe. Saboda Allah, ka haifi ɗa ba za ka haifi halinsa ba, ka ce ma ɗa ga abin da zai yi, ya ce shi sam ga wanda yake so. Ka ce komai kai sai ka ji, komai sai an gaya maka ka ji, komai sai an sanar da kai. Sirajo, oho, yaro baya jin magana, ana ga ƙura yana ga yaƙi, saboda mahaifinka duk ya shagwaggwaba ka, ai shi kenan. A ce yaro ya bari ya ce ba zai bari ba. Sirajo, Sirajo, shi kenan. Ya rage naka. Ai shi kenan.
Ke, Saratu.
Na?
Zo mana.
Ban san ka ba.
Na ce ki zo sai kin sani.
Ba zan zo ba.
Ki zo mana. Kin san abin da zan gaya miki?
Raji'una. Lafiya?
Wallahi wani na haɗu da shi a bayan gari.
Waye shi?
Wallahi ban san shi ba.
Waye shi?
Ban san shi ba, kawai wai in zo. Da baƙin ƙyalle a fuskansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar da take faruwa a cikin garin nan. Haka fa jiya Bintalo ta ce min ita ma ta je wani ya kira ta, haka da ƙyar ta sha.
Wallahi yanzu ni ma bina yake. Da gudu wallahi da ƙyar na sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana maganin masifan nan. Za ta iya faruwa kan kowa. Zo mu je.
Allah ya kawo ranar da yayana zai sayi mota, aiko da kullum ina gidan gaba.
Ki fatan mijinki ya sayi mota. Hakan shine zai baki damar da kullum zaki ganki a gidan gaba.
Kafin mijina ya samu, zan fi so a ce yayana ne ya siya. Hakan zai fi min daɗi.
Wanda ma zaki manta da yayan naki. Wa ya sani kina gidan gaba.
Haka kake tunani? In dai har akwai ranar da zan manta da kai, kada Allah ya kai ni wannan rana. Ni fa yau mun ɓata da kai, sai na yi sati ban kula ka ba, sai na dawo.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani.
Ranka shi daɗe, kai yanzu mai ka fahimta?
Ba.
Na fahimci cewa tsakanin yallaɓai da kuma iyayen yarinyar nan
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can yayin ta yayi.
akwai gagarumar matsala.
To kai yanzu ranka shi daɗe, kana nufin ka haƙura da ita ɗin kenan?
Barka dai Zainab. Kin yi mamaki da kika ji na kira sunanki ko?
Gaskiya ban yi zato ba. Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Tun ranar da na ganki kin wuce a bayan babur ke da yayanki, nake ta begen sake haɗuwa da ke.
Ranka ya daɗe, hakan me yake nufi? Ranka ya daɗe, soyayya da wa?
Ƙwarai kuwa soyayya. Ai ke Zainabu Abu, ai ke 'yan nasara ce. Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi. Ai tun daga ranar da yallaɓai ya ganki, ai ya gaza samun bacci. Bacci da nutsatse shi ya kasa za mu. Amma kuma ke yanzu ran shi ki daɗe, menene ra'ayinki?
Ni dai ɗan mai gari ya yi min yawa, ya fi ƙarfi na.
Kin ga Zainab. To kawai ki canza ni daga ɗan mai garin. Ki kaddara cewa ni ɗan wani mutum ne daban a cikin garin nan.
Kai? To ta yaya haka za ta faru? Ni dai ka rufa min asiri, ban ce haka ba.
Zainab, Idan har baki karɓi soyayya ta ba, to zan yi wa mahaifina tawaye akan ya sauka daga kujerar mai garin da yake kai.
A'a, zan.
Saki me? Ki ƙarasa mana.
Da yawar bai gane yare na ba na dalilin ƙin ƙarasawa ta ba, amma kai ka gane da shi mana. Kuma idan yana son na ƙarasa wannan zancen nawa, sai dai ya zo gidanmu.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can.
Tanimu,
Ranka shi daɗe.
Me ka fahimta?
Ranka shi daɗe, ai ta faɗa da kai. Allah ƙara lafiya.
Gida tara sai mai hula ne yakan Hali.
Ƙara lafiya ranka shi daɗe.
Ɗan mai gari fa kika ce.
Ina ya na ga fuskar ki ta canza, ko dai akwai matsala ne?
Babu komai. Kawai dai abin ne yake bani mamaki.
Ni kan ban yi zato ba ina. Amma dai ko babu komai, 'yan gidanmu za su yi farin ciki, kuma martabar gidanmu za ta ƙara sama.
To ai shi kenan. Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Ki yi ƙoƙari ki gama miyan nan sai ki samu ki tattare mana tsakar gidan ko?
To ina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai?
Yaya? Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas. Ina jinki, gaya min mana wata ina.
Ɗazu da rana ne da na fita na yi saurayi. Baka ce komai ba. Dama cewa ne sai yaya dawo zan gaya masa. Kuma na san kai ma idan ka ji za ka yi matuƙar farin ciki. Kamar yadda yake ɗa mafi girma a wannan ƙauyen. Ni ma haka idan na aure shi zan zama mace mafi matsayi.
Waye shi?
Siraja ne ɗan gidan mai gari.
Nawa? Ni ko ina so in gaya maka wata magana, amma ina tsoron bakinka.
Tunda muke da kai, ka taɓa gayan wata magana ka jinta a bakin wani ko na faɗe ta a cikin gari?
Kaga mu bar maganan nan ma kawai, mu bar ta.
Dan Allah ka gaya. Wallahi ne maka alƙawari babu wanda zan je in gayawa.
Ka tabbata?
Na ɗauka maka alƙawari wallahi.
Ni fa ina zaton mai gari fa shine ike tare 'yan mata akan hanya.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Domin kuwa lokacin da yarinyar Malam Sale take bayani, wanda ita ta rufe fuskarsa take da baƙin ƙyalle. Ni kuma da idona na ga lokacin da mai gari yake ɓoye fuskarsa da baƙin ƙyalle. Don haka kai shiru da bakinka. Wata rana dubinsa za ta cika, za a gan shi ido da ido.
Salamu alaikum yaya. Yaya, magana fa nake yi. Wato shine jiya na ɓata lokaci da daddare ina jiran ka, shine baka dawo ba sai da na bacci sannan ka shigo ko? Yaya, ka mun magana mana dan Allah, ina ka je jiya?
A'a. Yaya aka yi? Lafiya ko me yake faruwa?
Inna, da alama yayi ba a gidan ne ya kwana ba ko?
A'a. Ai dama ya dawo gidan nan a nan ya kwana, kuma lokacin da ya da kin riga kin yi bacci. Ɗazu kuma ina jin fitarsa ai.
To amma me yasa zai yi haka? Bai gaya miki inda ya je ba?
Kada fa ki manta fa ya fara zuwa wajen sana'a. Hala can ya koma yau ma ko?
Wallahi da akwai abin da ya faru. Yaya bai taɓa min haka ba. Inna, ko ya gaya miki na mishi wani laifi?
Ka ni dan Allah dan Annabi ki raba ni da shashancin nan naki. Sai ki bari idan ya dawo sai ki masa wannan tambayar, kin ji ko?
Assalamu alaikum. Barka.
Ya dai, lafiya ya na ganka haka?
Wallahi lafiya ƙalau. Kawai dai na jima tun ɗazu ina jiran ka ne.
Ka ji ka. Tun ƙarfe nawa muka yi za mu haɗu da kai a nan gurin? Tun ƙarfe 10, gashi yanzu 10:05.
To ni ai tun ƙarfe 7 nake zaune a nan. Duk wai duk gudun kan na makara.
Kai dai baka rabo da abin dariya. Kana ji? Mun yi magana da mai gida. Na gaya mishi kana so ka fara harkar mu, kuma na gaya mishi kai abokina ne. To amma fa ka san yanayin abubuwan rayuwa, sai ka yi haƙuri a yacce ka samu.
Wannan abu ne mai sauƙi. Dama a wannan lokacin ai duk yanda ka ga kasuwanci kawai sai dai du'a'i kawai. Ni dai kawai fata na shine Allah ya taimake mu mu yi nasara akan abin da muke nema.
Amin amin, shikenan mu je.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
Allah shi ƙara lafiya ranka dai. Ai yanzu za ta fito ranka dai. Allah shi ƙara lafiya. Allah shi ƙara lafiya gimbiya sarautar mata.
Sannun ku da zuwa.
Barka dai.
Ranka ya daɗe. Gaskiya ranka ya daɗe. Kun dace da juna sosai ranka ya
Ai dama haka abin yake. Wannan ikon Allah ne.
Gaskiya ne. To amma ke yaya kike ji dangane da wannan haɗuwar tamu?
Yadda kake ji.
A'a, Malama Zainab. Inda a ce abin da nake ji, ke ma haka kike ji a cikin zuciyarki. To da daga fitowarki zuwa yanzu, ƙafafuwanki ba za su iya ɗaukar ki ba saboda nauyin abin.
Nauyin ya kai girman dala ko goron dutse? Ya san da zuwa.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.